Bari mu gaya masa wata kalma ƙwara ɗaya mai yiwa su ɗauke ta. Don ka sani, duk wani mutumin da ake ce mashi Shi'a, in dai shi shi'i ɗin ne, to ba yadda za a yi je kashe mutum. Ba yadda za a yi je kashe mutum, saboda kisa koda na shari'a ne wanda shari'a ta yadda, a wurinmu zartar da kisa ɗin sai mujtahidi. Mujtahidi shine wanda ake ce ma ayatullah. To kuma iyakan samu duk faɗin Najeriya ba mujtahidi ko ƙwara ɗaya. Wato in ta kai ma za a hori mutum har jini ya fito, ko da ba kashe shi za a yi ba, ittifaƙan a mazhaban Shi'a, ittifaƙan ba wanda ke da ikon yi wannan sai mujtahidi. Wannan ko da ba kisa ba ne. To ta ina ne zaka tunanin wani Shi'a zai je kashe wani? Ko da suke ta shirmen su wa'annan suke kiro suka ce su wani alƙa'ida su waye su waye suka ci ƙungiyoyin yan ta'adda, ai ba su taɓa tunanin su ko kirkiro su ce na Shi'a ba ne, ba su da na Shi'a ko guda ɗaya. Tunda sun san cewa ba zai yi wani shi iya je kisan kai ba saboda sai da izinin mujtahidi, kuma ba zai yi su sami mujtahidi ya zama ɗan ta'adda ba, ba kuma za su iya kirkiro mujtahidi ba. Saboda haka duk ko da suke yayin cewa ɗan ta'adda, ɗan ta'adda, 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 in ka lura duk a tarihi ba ɗan ta'addan Shi'a sam. Ko da wai ba za ka taɓa tsammanin wani shi'i zai je ya kashe wani. Ballantana, wato wannan ina mana batun cewa ba da izinin ai kisa bisa shari'a nake nufi, amma ba kisan kawai ba, kisa haka kawai sunan shi kisan kai, wanda da hukuncin Alkur'ani Allah ta'ala yake cewa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa jahannama, kuma Allah ya yi fushi da shi, ya tsine masa, ya yi masa tanajin babban azaba. Kullum pretext suke nema, ya za wani abu za su yi su farmashi a da kisa, kawai abin da suke nema kenan. Saboda haka kullum tunanin su kenan, mene ya za mu yi ne sai mu fake da wannan sai mu farmashi a da kisa.